Allah ya sa gwamnati ta waiwaye su ta hanyar kanin Bafulatani da kuma Bahaushe. Wannan fada idan ta afku, ta tasirantu, ta samu gindin zama, wallahi ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Wannan sallan Juma'a ma ba da mu samu daman yi ba. To shi yasa huɗubar mu a yau za ta ba da ƙarfi ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, za mu yi magana akan malamai masu ɗimumuwa, masu yin zafi da kausasawa ma waɗannan 'yan daji ɗin, cewa lallai ku dakata da wannan zafin da kuke ɗin. Zafi ne mara amfani, zafi ne mai cutarwa, zafi ne wadda zai halakar, ba zai gyara ba, ba zai raya ba. Ta yadda za ka ji wasu malamai suna raɗaɗin maganganu tare da cewa suna gida ne, suna ci, suna sha, suna shan shayinsu. Mahanga na biyu, za mu hangi wannan ƙabilanci da take son ta afko, mai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa? Shin ma Manzan Allah ya yaƙi wannan ƙabilancin ko bai yaƙa ba? Duk za mu zo mu gani a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan Manzan Allah, ina nufin hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu fara da ɓangare na farko. Ɓangare na farko shine malamai. Malamai Allah ya ɗaura musu cewa su yi wa'azi. Allah ta'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika." Ya manzan Allah, isar da abin da Allah ya saukar gare ka daga wajen Ubangijinka, ma'ana kai wa'azi. To wannan wa'azin Allah ya ce manzan Allah yayi. To yanzu ba manzan Allah, waye za su yi wa'azin? Wayanda za su yi wa'azin malamai ne. Me yasa? Saboda manzan Allah ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, su malamai magada annabawa ne. To tunda malamai magada annabawa ne, to da su gaji manzan Allah ya wajen yin wa'azi. To ita kuma wa'azi ta kasu kashi biyu. Akwai wa'azu ta'lim, akwai wa'azu ta'dib. Wa'azi ta'lim shine wa'azi na sanarwa, shine a sanar da kai farillan sallah, yadda ake sallah, mustahabban sallah, a sanar da kai sunnonin sallah, a koya maka alola, a koya maka tsarki, a koya maka azumi, a koya maka zakka, a koya maka rabon gado. Wa'azu ta'lim kenan. A sanar da kai waɗannan ababen, wa'azi wanda yake na sanarwa, a sanar da kai ilmomin addini ka fahimce su. Akwai kuma wa'azu ta'dib, wa'azi na ladabtarwa. Wa'azi na ladabtarwa shine a karantar da kai kyawawan halaye, cewa a koyar da kai haƙuri, a koyar da kai cin abinci yanda ake yin ta, a koyar da kai yadda ake biyayya wa iyaye, a koyar da kai yanda ake mu'amala da Allah, a koyar da kai yanda ake dariya, kar ka yi dariya na 'yan tasha, ka yi dariya na mutanen kirki. A baka ladabi, a baka tarbiyya, wa'azin tarbiyya kenan, shine wa'azu ta'dib. Duk wa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To sai aka samu cewa manzon Allah yayi ya zama likita na jahilai, likita na mahaukata, likita na wawaye, likita na wanda bai sani ba, likitan makaho, likitan mai gani, likitan marar ji, likitan mai ji, likitan duk wanda ya tara wannan duka ma. Likita ne na marar lafiya manzon Allah, likita ne na mai lafiya, likitan zuciya ne, likitan gangan jiki ne. Manzon Allah dukka wannan ya tara cikin wa'azinsa. Manzon Allah yakan ga mutum baya yana da rashin ladabi, sai manzon Allah ya masa wa'azi dan ya ladabtar da shi. Manzon Allah yakan ga mutum bai san addini ba, sai ya koyar da shi addininsa. Duk manzon Allah yayi. To yaya aka yi aka samu yau kuma malamai sun samu 'yan bandit cikin wa'azinsu, madadin su yi musu wa'azu ta'lim, su hada kuma da wa'azu ta'dib, su ladabtar da su in ba tarbiya ne su koya musu tarbiya, su ladabtar da su idan babu ilimi ne su koyar da su. Madadin haka sai suna kore su, suna ƙara ingiza su, suna ƙara musu kaushin magana, wanda wannan maganan ba gyara su zai ba, sai dai ɓata su. Kamar alal misali, ka fito ka tsine musu albarka. Tsine musu albarkan nan shi yasa tsinuwan yake taɓa mu.
Idan ka ce Allah ya tsine ma 'yan bandit, to in Allah ya tsine musu albarkan, kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Daidai ne da ka tsine wa shugabanni, domin idan ka tsine wa shugaba, zai baka a jikinka. Tsinuwan he ta zo har tukunyan gidanka, tsinuwan har sai ta zo cikin aljihunka, da aljihun riganka guda uku, da aljihun wandonka guda biyu, aljihu guda biyar na jikinka, ka haɗa guda shida har da na babban riganka, duk tsinuwan sai ta shiga ciki. Haka shi ma ɗan bandit, ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi, ka kuma yi masa nasiha, ka isar masa da saƙo, ya fi ka tsine masa albarka. Wannan shine abin da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya ce, yassiru wala tunaffiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Manzon Allah ya ce, yassiru, ku sauƙaƙa, ko a wa'azinku ku sauƙaƙa, ko a mu'amalanku ku sauƙaƙa, wala tunaffiru, wala yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa, kar ku yadda ku tsananta, kar ku tsananta. Da a ce yanda wasu suke yin wa'azi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da tsanantawa, wallahi da ba wanda zai zama musulmi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamt fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, dan dalilin rahama daga wajen Allah, linta lahum, sai kake tausaya musu, sai kake da sanyin al'amari, kana sanyayawa wajen wa'azi, wajen karantarwa, wajen duk wani abu. Linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da a ce ka zamanto mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, duk da jama'a sun watse a gefenka, ba wanda zai zauna. Fa'fu anhum, don haka ka dinga musu afuwa, in amma laifi kai haƙuri. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara a gun Allah. Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, ka kuma nema musu Allah, ka nema musu, ka nemi ku shawari da su. Kaga wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Ko da mutum ya aikata mai aikata, manzon Allah yana karɓan uzurinsa. Ko mutum mai aikata, ana nema masa gafara, Allah ya gafarta masa. Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, ka ja su a jiki ku yi shawari. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan duk lokacin da ka tashi wani abu zaka yi, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro. To kaga ɗabi'ar manzon Allah a Qur'ani, shi yasa ya ce yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Bashiru wala tunaffiru, ku ke faɗan abin da zai yi daɗi wa mutane a rai. Wala tunafiru, kar ku ke kore su. Idan ka je ka samu mutane suna shaye-shaye ko suna shan giya, in ka je ka ce musu ya ku shegu, ya ku tsinannu, wallahi ba wanda zai karɓa, da su fasa kwalban giya su fasa ma kai. Saboda me yasa? Ka zage su tukunna. Don haka ba a taɓa hawan mutum da irin wannan tsari da ƙawara. Malamai masu yin zafin magana akan 'yan daji, 'yan bandit, ku sani 'yan uwanmu ne kuma musulmai ne. Ba a buɗe musu makaranta a garinsu ba ne, ba a kai musu ruwan famfo ba ne, ba a yi musu gada ba ne, ba a yi musu hanyar wucewa ba ne, ba a yi musu titi ba ne. Wasu sun je kotu ba a musu adalci ba, an cuce su, an ci kuɗinsu. Shi yasa suke ganin cewa a yanayin tunaninsu sai ta gwada musu bari su rama ta haka. Suna ga ku kuke jin daɗin, amma yanzu su ba sa jin daɗi. Don akwai masu kukan wannan. Don haka abin da duk ya kamata a kirayi gwamnati ne ta tsaya ta yi musu adalci. A gaya ma gwamnati ta yi musu adalci, waɗannan abubuwan da suke kukan a yi musu. Da an kai musu makaranta suka gane ilimi ma ba za su yi wannan aikin ba. Da an je an karantar da su, sun san waye Allah, sun san waye manzon Allah, sun san meye Qur'ani, sun san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fidda su daga cikin duhun jahilci, ba za su yi wannan ba, da su ji tsoron Allah, dan sun san akwai ranar tashin kiyama. Har a kwanan gobe 'yan bandit sun san akwai tashin kiyama, kuma sun san abin da suke ɗin nan ba daidai ba ne. Da haka malami ya zama mai karantarwa, ya zama mai ladabtarwa. Wannan shine abin da ya kamata. Ba a zagin mutum, ba a cin mutuncin mutum, ba a wulaƙanta shi. Duk lokacin da aka kama ɗan uwanka, zaga kana lallaɓi ne a sake shi, kana ciniki, kana ciniki, kuma ka biya a sako shi. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma lokacin da kake tsananta waɗannan, kana kausasa musu, suna riƙe da wasu jama'a, ko su kashe ko su karɓi kuɗi, kai kuma ka zo ka yi raɗaɗin magana, to sai su kashe. Mawa kai asara? Ka yi asara wa al'umma. Da haka ba mafita ba ne wannan. Abu na gaba, ya ku al'umman arewa, 'yan Najeriya, ku sani dukkan Najeriya gabaki ɗaya, da mu da 'yan bandit ɗin. Ba ina cewa Fulani ba. In an ce 'yan bandit, Sai ka ji an ce Fulani. Wannan ma ba adalci ba ne, rashin adalci ne. Ba 'yan Fulani ne kawai 'yan ta'adda ko 'yan bandit a cikin daji ba, ba su ba ne. Ka nisabta ka ambaci Bafulatani, wannan ba daidai ba ne, domin an sha a samu waɗanda an kama su a cikin jeji amma ba Bafulatani ba ne, sai ka ji yana yaren Fulani. Ko ni yanzu ma in na so sai in juya harshe na in dinga maka shi wani yare da Fulatanci. Hausa ne amma sai ka ji kaman Bafulatani ne. Gashi na iya ai, zan iya yi, kuma in na yi ba za ka ce ni ne ba. To akwai wanda sun fi ka iyawa kuma suna cikin jeji ɗin, duk da dai ni Bare-bari ne. Na fata an gane. Yawwa, so almuhim, su 'yan jeji akwai Fulani, akwai wanda ba Fulani ba. Wani talaucin sai ta sa ta iya shiga cikin wannan da son zuciyarsa. So don haka a irin wannan kar a dinga nisabta shi ga ɓangare ɗaya. Shi ma nisabtawa ga ɓangare ɗaya, akwai wanda mutanen kirki a cikinsu, akwai mutanen banza. Haka kuma Hausawa akwai su a ciki. Don haka kar mu dinga ambatan sunayen wani ɓangaren ƙabila, shi ma ba adalci ba ne. Domin mu muna son a gyara ne, a zauna lafiya, waɗannan bala'o'in su kawu, a daina samun su. Allah ya kawar mana gabaki ɗaya. To ƙarƙashin wannan, Yahudu sun fara cin nasara. Me nasaran Yahudu da Kirista? Sun fara cin nasara. Me nasaran da suke so su ci? Mu dai musulmi ne. Duk inda ka je kuma sai ka samu musulmi a Najeriya, kuma mu ne majority. Headquarter na musulunci a Najeriya arewa ne. Arne kaɗan ne. In ka watsa su a cikinmu, bai wuce ka dafa shinkafa mudu 10, ka kwashi wake guda uku ka watsa ba. To kaga wannan kwata-kwata ba da a gani ba, ya narke an ya ɓata. To kaga arewa mu ne dukanmu. Dukkanmu mu ne arewa. In an ce arewa akan ce musulmi. To shi yasa duk wani sharri sai ana cinna ta a nan arewa. Duk wani ta'addanci nan arewa ake kawo ta tun kafin a haife mu. Duk wani fitina nan ake kawo. Duk abin da aka san zai halaka mu sai an kawo ta nan arewa. Ba duk mu addinin Allah muke kansa ba, duk da ba mu. Sun ƙayyade tun 2000 ake tunanin cewa an gama dukka da Najeriya gabaki ɗaya. In dai can ɓangaren arewa ne an gama da musulmai. Sai kuma gashi nan har yanzu ana taɓa mun kaman ba mu taɓuwa, ana kashe mun ta hanyar ƙirƙiro mana ta'addancin, amma muna nan daram. Ko ina in ka je, musamman irin juma'an nan, za ka ga ga nan an cika an tumbatsa, can ma an cika an tumbatsa, masallatayin juma'a har da na banza an buɗe, amma cika ake yi. To duk wannan yana gwada maka addinin na Allah ne, kuma ba a fasa ba, ana kuma kan addinin, kuma ba za a fasa ba. Allah ya ƙara tabbatar da digadiganmu. To yanzu kan gashi kamar da su ci nasara. Me nasaran da za su ci? Suna son su haɗa gaba tsakanin manya-manyan jagororin musulunci, shine Bafulatani da kuma Bahaushe. Ɗan Fodiyo ma Bafulatani ne. Farko sai suka zo suka fara zagin Ɗan Fodiyo, suka ce ai yaƙin da ya tabbatar da Ƙur'ani da hadisi shi ɗan ta'adda ne, kuma ya cuci arewa ne. Kaga suna gwada cewa ya cuci Bahaushe ne, Bahaushe ya yi gaba da shugabansa Ɗan Fodiyo. Kaga sun fito da wannan, har rubutu sun yi. Akwai kafirai da ma suke rubutu a intanet akan irin wannan magana. Bai musu tasiri ba, amma suna ci gaba, har kashe kuɗi suna yi. Suka fito mana da ɓangare na gaba, sun lura da cewa mu dai aure ya shiga tsakaninmu. Tun nan masallacin, na rantse da Allah, in ka je ka turke, ni dai dangina kashi biyu ne, Fulani, Hausawa. Domin kakata Bafulatana ce, kakana namiji kuma Bahaushe ne. Kuma ina da mata Fulani. Kuma haka ne? Eh, wanda yake da mata Fulani ya ɗaga hannunsa in gan shi. Ta ka gani duk kun ɗaga gar ɗagawa. Me yasa kuka ƙi ɗagawa? Duk ku Fulani ne, kuna jin kunya. Ba haka ba ne? Kuna jin kunya. To Bafulatani an san shi da kunya dama.
To don haka ina son gwada mana mu Fulani ne, mu Hausawa ne. In ka zagi Fulani, ka zagi kanka. In Fulani ya zagi Bahaushe, ya zagi kansa. Jininmu duk ya ƙunsu ga baki ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙabilu guda biyu ne. To me yasa ake son a cinna mu faɗa? In an cinna mana faɗa tsakaninmu, to kenan mun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, yanzu an haɗa mu faɗa. To yanzu ga wani bala'i ƙarƙashin mutuwan Sarkin Gobir, Allah ya ji kansa. Wani wuraren Bafulatani bai isa ya shiga ba, wani wuraren Bahaushe bai isa ya shiga ba. In wannan faɗa ta ɓarke tsakaninmu, na rantse da Allah da mu yi asarar rayukanmu kuma da mu cutar da kanmu. Duk da na san cewa ita fitina farkonta aka sani, kuma a farkonta tana da sha'awa sosai. Da ka ga mai yinta yana sha'awa, kuma mai yinta baya son a dakatar da shi. Shi yana jin daɗinta, kuma yana hango ƙarshenta da wuri-wuri a haukansa, amma bai taɓa ganin cewa a zuciyarsa shi ma ya san ƙarshenta ba. Farkonta ya sani, amma shaiɗan ne yake gwada maka ga ƙarshen, ai natijar da ta ba da mai kyau. Kuma ba yadda aka taɓa yin fitina ƙarshenta ta zama mai kyau. Allah ya ce, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku kiyaye fitinan da idan ta taso ba za ta tsaya ta shafi waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba, sai ta shafi kowa da kowa, wutar daji ne. Ina musulmi da yake koran Bafulatani, ka saurari wannan aya. In ka canja addini, to ka canja addini. Ina Bafulatanin da yake son ya kori musulmi, in ka canja addini, ga wannan. Mu ƙara maka, Allah ya ce, ku musulmai ne, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Iyakan muminai ƴan uwan juna ne, ku daidaita tsakaninku, don haka da a muku rahama. Allah ya mana rahama. In dai ba ku daidaita kanku ba, to ba za ku samu rahama ba. In kun daidaita kanku kuma da ku samu rahama. Aya na gaba, Allah ta'ala yake cewa, "Ati'u Allah wa ati'u Rasul." Ya ku muminai, ya ku musulmai, babban abin da ya haɗa ku musulunci, Ƙur'ani, ba ƙabila ne ta haɗa mu ba. Abin da ya haɗa mu musulunci. Bafulatani musulmi ne, Bahaushe musulmi ne. Ko a wani ɓangare ana samun mutanen banza. Dan wani mutum ya je ya yi tsiya a cikin Hausawa, to ba shi yake gwada duk Hausawa mu 'yan iska ba ne. Haka kuma in wani Bafulatani ya je ya yi wani tsiya, ba shi yake gwada duk wani Bafulatani matsiyaci ba ne. Domin Allah ya ce, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Ko a lahira ne, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma kowane mutum bai da komai sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Aikinka kuma za a gani. Thumma yujzahul jazaa al awfa. Allah zai saka maka sakamako mai daidai, cikakke inda ka aikata. To kun ga a ƙarƙashin wannan, kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya shiga hankalinsa. Allah ya hana. Kuma manzon Allah ya sake faɗa, "La fadla li arabiyyin ala a'jami, wala li ahmar ala aswad, wala li aswad ala ahmar, innama bittaqwa." Manzon Allah ya ce babu ɗaukaka, babu wani falala da Balarabe ya fi wanda ba Balarabe ba. Wallahi Balarabe bai fi wanda yake baki ba. Ba Balaraben da zai ɗaga mana karan hanci dan shi a'a shi jinin ko yaren manzon Allah ne, wannan bai isa ba. Haka kuma ba wani Ba'ajame da ya fi Balarabe, haka kuma babu wani baki da ya ba wani farin mutum da ya fi wani baki, ba kuma bakin da ya fi fari. Wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa shine mai tsoron Allah. Wanda ya fi kowa shine mai tsoron Allah. Da haka kar wani ya ce mu mun fi wa'annan ko mun fi wa'annan. Wannan manzon Allah ya hana. Kuma manzon Allah ya sake faɗa, "Iyyakum wadh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith, wala tajassasu, wala tahassasu, wala tajassasu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana." Manzon Allah yake cewa, "Iyyakum wadh-dhann", na muku gargaɗi da tuhuma. Adh-dhann a nan wannan Imamul Qurtubi da sauran wasu malamai suka ce ma'anansa tuhuma, at-tuhumatu. Kar ku dinga tuhuman junanku. Sai ya ce, "Wala tajassasu", kar ku dinga CID junanku, bayi da kyau. Wala tahassasu, kar ku dinga bin diddigin junanku sai kun samu mutane da laifi. Ban yi laifi ba ka ce sai ka kama da laifi. Wala tahasadu, kar ku yi hasada ga junanku. Hasada kuma tana nan a jikin mutanenmu.
Wala tadabaru, kar ku yadda ku juya wa juna baya. Haka kawai in juya maka baya, Bahaushe ya juya ma dan uwansa, haka kuma Bafulatani ya juya wa dan uwansa, alhali abin da ya hada ku musulunci ne. Wala tadabaru wala tabagadu, kar ku yadda ku yi keta, ku yi kiyayya, ku yi gaba, wannan haramun ne. Wala tabagadu, albugudu kar ku yi. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almu'min lilmu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Manzo Allah ya ce mumini da ɗan uwansa mumini, musulmi da ɗan uwansa musulmi, kal bunyan kaman gini ne, yashuddu ba'dahu ba'dha, shashi da shashi suna ƙarfafa juna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina wanda yake koran Bafulatani, ina Bafulatanin da yake koran Bahaushe, yaya za ka yi da wayannan saƙon Qur'ani da kuma saƙon manzon Allah annabinka? Da ka bi na shaiɗan da kururuwan Iblis, ko kuma da ka bi na Allah? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fi nar. Manzon Allah ya ce idan aka samu musulmai guda biyu sun tashi sun daga takwabi da su yaƙi juna, manzon Allah da ya ce da wanda ya daga, da wanda ya kashe, da wanda aka kashe, duk ƴan wuta ne. Sahabbai suka ce hadha alqatil fama balul maqtul, wannan mun ji shi yayi kisa, lalle dan wuta ne, in an faɗa ya kama hankalinmu. To ya da ai wanda kuma aka kashe a ce shi dan wuta ne? Manzo Allah ya ce ai innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ya zo da kwaɗayi da huci da yunwa da son ya kashe dan uwansa, bai samu dama ba ne. Haramun ne. Hadisai da yawa akan wannan. Kuma manzo Allah ya sake cewa la zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslim. Manzo Allah ya ce wallahi duniya ta gushe, babu ita kwata-kwata, ta cinna wuta a sama, ƙasa ya jijjiga komai, ba duniyan gaba ɗaya ta halaka, shi yafi alkhairi akan a ce an zidda jinin mumini. Abdullahi dan Abbas yana kewayawa jikin ɗakin Ka'aba yana cewa dubi girmanki, dubi darajarki, dubi martabanki a gurin Allah da mu kanmu. Yace wallahi mumini, ran mumini ya fi ki daraja a gun Allah ta'ala. To ka kashe Bahaushe kuma mumini ne dan uwanka musulmi, ka kashe Bafulatani kuma dan uwanka ne mumini musulmi, yaya za ka yi? Usamatu an tura yaƙi, Usama ya tafi yaƙin nan. A wannan yaƙin da suka tafi cikin tawaga, sai aka samu ni shareren katon arne, in yayi kwanto kawai ƙwararre ne ga ƙarfi, sai ya zubba da musulmi, in yayi kwanto sai ya zubda musulmi, yana ta halaka al'umma. Usama ya ce sai muka masa ƙofar rago sai ya shigo, shikenan mun ɗaga takwabi da mu datsa shi, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi kalmar shahada. Sauran musulmai sai suka datse, suka dare. Usama ya ce wallahi sai na kashe shi. Suka ce kar ka kashe shi, yayi kalmar shahada ya musulunta. Ya ce he na kashe shi. Aka ce kar ka kashe shi, ya ce innahu kana muta'awwidhan bismi as-sayf, ai yana yin kalmar shahada ne saboda neman kariya, ya ga takwabi ne ya datsa shi. Hankalin sabon nan duk ya tashi, suna ganin ya kashe musulmi. Aka da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, yace aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Usama, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Usama, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Manzo Allah yana gaya masa. Usama ya ce ban gushe ba, manzo Allah yana maimaita mu wannan kalmar sai da na shiga cikin wani imuwa da tashin hankali. Yace sai da na yi burin a ce yau na musulunta ma, ya zama na yi abin a arne, yanzu kuma na dawo na musulunta, Allah ya kankare mun laifina. Kashe dan uwa musulmi haramun ne, zudda jini haramun ne. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Bayin Allah na gari, ibadur Rahman, ba sa kashe ran da Allah ya haramta, Kuma Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan ya jira fitintunu da bala'i. Aya ta ƙarshe, wa man qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, kawai dan kana duban yare sai ka kashe shi da gangan, ba shi yayi kidnapping ba, ba shi yayi wannan abun ba, kace da ka kashe shi muta'ammidan da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama ne, khalidan fiha, an kaddara masa dawwama a cikin wuta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, an kaddara masa dawwama har abada, azaba mai radadi har lahira, har duniya ta tashi ba zai fita wuta ba. Malamai suka samu saɓani akan wannan aya, me hukuncin wanda ya kashe mumini da gangan? Wasu malamai cikin sahabbai suka ce har abada in ya mutu wannan yayi shirin tafiya jahannama saboda wannan aya. Wasu daga cikin su akwai Abdullahi dan Abbas, ina tsammanin. Wasu daga cikin malamai suka ce a Allah zai gafarta masa. Me dalili? Suka ce ai قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ai Allah ya ce ya ku bayina da ku aikata mugunyan aiki, kar ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah, Allah yana gafarta zunubi gabaki ɗaya. Tab, sai wancan malamin suka ce to ai babban magana, sai da Allah ya saukar da wannan ayan tukunna kafin ya zo ya saukar da wancan ayan cewa ba da a gafarta ɗin ba. Wasu sahabbai haka suka mutu cewa in ka kashe rai da gangan na mumini, wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, da ka je wuta. Wasu suka ce a'a, Allah zai gafarta. Wannan saɓani ne na malamai, amma jumhurul malamai Allah zai gafarta. Muna roƙo Allah ya gafarta mana. Shi yasa manzo Allah ya ce man a'ana ala qatl imri'in muslim laqiya Allah yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi hadha ayisun min rahmatillah. Wanda ya taimaka wajen kashe mutum musulmi, ko da da rabin kalma ne, ka faɗi rabi wani ya ƙarasa rabi, to za ka haɗu da Allah ran kiyama a fuskanka an rubuta a goshinka, wannan ya ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Wannan hujja ne daga cikin hujjojin wasu malamai da suke cewa Allah ba zai yafe maka ba. Abu na ƙarshen ƙarshe, annabi ya yaƙi wannan abin da ake son a kafa ta ɗin wa musulmi, musulmi je dakon hauka. Abin da annabi ya yaƙa, yana ce zai yi yaƙin ƙabilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya fara yaƙa shine ƙabilanci, domin ya zo ya samu tsakanin Aus da Khazraj suna faɗa. Akwai faɗan da shekara 200 a tarihi, akwai shekara 50, akwai faɗan da ma bulogari ne a kanta aka kama rikici, aka dinga zidda jini, wa'annan su mutu, wa'annan su zo su gada, wa'annan su mutu, wa'annan su zo su gada, gaba ɗaya abu ya rikice. Sai manzon Allah tukunna ya zo ya yi da'awan musulunci. Wannan da in kana cikin wancan ɓangaren, in ka hauro wannan ɓangaren ka zama nama, in kana wancan ɓangaren, in ka hauro nan ka zama nama. Ai a haka ne Allah ya saukar da ayan nan akan sahabin nan da manzon Allah ya tura shi ya je ya karɓo zakka. Da ya je karɓo zakka sai ya gagara ya je, saboda yana tunanin a jahiliya ya taɓa musu kisa kafin manzon Allah ya zo, dama in ka shiga wajen su ka zama nama. Sai ya gagara zuwa, to sai yana tsoron kar ya je su kashe shi duk da an musulunta din. To shikenan sai ya dawo, sai ya ce wa manzon Allah, manzon Allah ya ce ina zakkan da aka ce ka je karɓo wajen su? Ya ce wallahi manzon Allah na je su bani sun hana ni, sun yi kusan sun dumun duka har sun yi kusan kashe ni. Shine Allah ya ce har manzon Allah ya daga tawaga su je su yaƙi wannan garin sakamakon sun hana zakka, ya tura su je su yaƙa. Su kuma wa'ancan sun taso su kawo zakkan tunda ba zo karɓa ba, shi kuma ya kama hanya, su kuma sabai sun taho da su je yaƙan su, sai suka haɗu akan hanya, kowa ya hannu ta kyawu makirkita, da mu je yaƙan ku ne, mu kuma da mu kawo zakka ne, ai an ce kun hana, a ƙarya ne. Aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ji. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in fasikai suka zo muku da magana to ku nemi tabbaci, kar ku je ku afka ma wasu mutane da jahilci, sai ku wayi gari akan abin da ku aikata kuna nadama da ba ku yi ba. Allah ya hana manzon Allah irin wannan. To don haka manzon Allah da ya zo sai ya yaƙi wannan ƙabilancin da ke tsakaninsu ɗin. To sai manzo Allah ya musu wannan wa'azin, sai wannan kabilan suka musulunta, wayannan kabilan suka musulunta, wayancan masu gaba da wayancan masu gaba duk suka musulunta. To suna musuluntan nan gabaki ɗayan su, sai wanda ya kashe ubanka a jahiliya kana gaba da shi, kana jiransa ka kashe shi, wallahi sai ka rungume shi, yana ƙaunanka kana ƙaunansa, shi ma wancan rungume ka kana ƙaunan, duk ana ƙaunan juna. Kun ga annabi ya yaƙi wannan abu. Shi yasa Allah ya ce wa allafta baina qulubihim.
Ka daidaita tsakaninsu ya manzon Allah. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da a ce ka ciyar da duk abin da Allah ya baka a duniya na kuɗi, ma allafta baina qulubihim, wallahi da ba da ka taɓa daidaita tsakaninsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya daidaita ya haɗa tsakaninsu. Innahu azizun hakim, saboda Allah shine mai mabuwayi kuma Allah shine mai hikima. Allah ya daidaita mu. Na ƙarshen ƙarshe aya da zan karanta mana akan wannan, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya waɗanda suka imani ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah iya gwargwadon yadda ya kamata ku kiyaye shi. Ya ku waɗanda kuke son ku yi faɗan kabilanci, to ku kiyayi Allah inda ya cancanta ku kiyaye. Haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu face sai kuna a matsayin ku na musulmai. Musulmi aka ce, ba bafulatani ba. Ba a ce kar ka yadda ka mutu kana bafulatani, face kana bafulatani, face kana bahaushe, face kana kanuri, face kana wata wani kabila ba, babu. Illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna matsayin ku na musulmi. To na ga lokaci ya ja. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman Allah da ya muku, idh kuntum a'da, ta yayin da kuka kasance abokan gaba. Kaga Allah yana tunatar da su gaban su na farko. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance kuna kan wani gaba na wuta. Me gaba na wutan? Shine wannan halin da kuke ciki na gaba, fadan kabilanci. Ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, sai Allah ya cire ku daga ciki, tsame ku. To kun ga manzon Allah kuma hadisi ya inganta, Allah ya tsine ma wanda ya raya jahiliyan da na yaƙa. Haka manzon Allah ya faɗa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nan ne za mu tsaya sai mu yi sallah. Ina sanar da ku in Allah ya kai mu wata sati sallah za ku zo, in Allah ya kai mu za mu fara huɗuba ƙarfe 11, 12 mu idar da sallah. Mun canja lokacin sallah saboda muna jan lokaci, muna jan lokaci. Yanzu na dawo da shi ƙarfe 11. In ka kowa ya zo ƙarfe 11. An gano wannan? Na rantse muku da Allah ƙarfe 11 dan fito insha Allahu rabbi. In na dan ƙara ma kankani ne. An ji wannan? Yawwa, kowa ya zo ya sallah da wuri a ƙare a tafi. Wata rana kuma ƙarfe 9.